A gaida Rukayya Basha. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu, ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na karin kumallo, inda yau muke tare da Gambo Isa, wato dan jarida a kamfanin wallafa jarida na Blueprint da ke nan birnin tarayya Abuja, wanda tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka yi fice a jaridun na wannan rana. To gaban barka da kasance tare da mu a wannan ɓangare.
Barka da Malam Aminu.
To za mu cewa kusan labaran da suka fi fice a jaridun dai akwai wato batun matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka ne na ƙara wa'adin haɗa lambar waya na zama ɗan ƙasa da kuma katin waya, wanda ke da ana yana shirin karewa ne a ran 30 ga watan Disamba. Yanzu an ƙara kimanin sati 3 ga waɗanda suke da ita kan tonan lamba ta zama ɗan ƙasa, sai kuma ƙarin kimanin sati 6 ga waɗanda ba su da wannan lambar domin su samu damar yi, wanda ke mutane da yawa sun ta kiraye kirayen dama. Amma mun ji lokacin da ita kanta wato ma'aikatar kula da harkar sadarwa take cewa babu batun ƙari, amma da yanzu dai an riga an bi ko kuma ce an ji kiraye-kirayen da al'ummar ƙasa suka rinka yi. Sannan akwai kuma batun wato matakin da ita kanta ƙungiyar gwamnonin yankin arewa ta tsakiya suka nema, waɗanda suka nemi roƙi gwamnatin tarayya da ta ba su dama domin su ɗauki hurumin tafiyar da sha'anin harkar tsaro wurin yin amfani da fasahar zamani a yankunan su domin yaƙi da ta'addanci. To bari fara ga shi wannan wa'adin da ita kanta gwamnatin tarayya ta ƙara na wato haɗa layin zama ɗan ƙasa, wato lambar zama ɗan ƙasa da kuma shi layukan wayoyi, da dai matakai ne wanda ake ganin za a ɗauka domin a tantance al'ummar ƙasa da kuma dai yaƙi da ta'addanci, ganin yadda 'yan ta'adda da suke amfani da layuka da makamantan abubuwa da makamantan hakan. To da farko a nan ya kallaci ƙarin wa'adin da aka riga aka yi a daidai wannan lokaci yanayi.
To alhamdulillah, Malam Aminu, na ji daɗin wannan tambayan. Dama kullum muna jira ne mu ji me gwamnati za ta ce. Da farko dai, kamar da ka ce, wannan hukuma tattara bayanan 'yan ƙasa, wato katin 'yan ƙasa, da kuma hukumar NCC ke, wato Communication Commission kenan.
Kula da harkokin
masu kula da yawa a harkokin maganan kan kamar su MTN da su sauransu makamantansu, masu bamu ga service provider din. Aka yi zama aka ce akan cewa saboda batun tsaro, aka magana akan cewa maganar tsaro ta kamari da ya kamata a san ana ƙoƙarin gane yaya har ma 'yan ta'adda suke iya su samu su ce an garkuwa da mutane, a kira, amma a ce a kasa gane inda wannan 'yan ta'addan suke, kuma har a bi su a gwamnati ta yi wani abu a kansu. To sai aka yi zama aka ce yanzu 'yan ƙasa an ba da kamar da kai wannan shimfiɗa ɗin. To amma kamar zo kan wannan tambayan naka, ya kamata a san akan cewa a Najeriya yanzu daga 2019, wato 2019, wanda suke da layukan waya a nan kasan ana da wajen mutane a wannan lokacin wajen miliyan 61.4 wanda suke da layin waya nasu. Sannan kuma a wannan lokacin kuma har ga yanzu da muka shiga 2020, farkon 2020, ana da masu layin waya sun kai 128.4 wanda suke da layin wayoyi kenan, miliyan kenan. Ko wancan da nake magana ɗin miliyan ne nake magana na masu layukan wayoyi da ke kasan nan gaba ɗaya. To kuma amma a ce wannan masu layukan wayoyin da suke da shi a wannan kasan, a cikin su akwai marasa gaskiya, wato kamar masu ta'addanci da sauransu haka ɗin nan. Gwamnati kuma ba su ƙoƙarin sun kawo tsarin da za a ce ana bibiyan duk wanda yake ƙoƙarin ya aikata abin da ba daidai ba da layukan wayansu. Ba a yi wannan ba sai da yanzu da aka gan abubuwan da suka dinga faruwa, ana ganin kuma lafiya abun ya wuce misali, sai aka hukumar a ƙarƙashin minista, wato Ali Pantami.
Wato ta ma'aikatar kenan.
Ma'aikatar yawa ya kware, da kuma su wannan masu bamu
hukumar sa wato kula da kamfanin sadarwa.
Yawa, hukumar su da gudanar sadarwa na ƙasa gaba gida, da kuma su ma su kamar su kan kamfanonin da suke da wannan hakkin ba da wannan layukan da sauransu nan. Aka zo na aka yi taro, aka fito da wannan basin akan cewa ya kamata akan cewa a yi wannan saboda a samu sauƙin haka din. Saboda haka gwamnati tana samun kuɗi. Ko bai gaya maka ma a wannan lokacin a 1900 da 2019 an samu wajen kuɗin da ya shigo ma gwamnati wajen Biliyan 40 da wani abu. Amma a yanzu kuma kuɗin ma har ta ninka zuwa ana gan kamar a cikin biliyan 100 ma kaɗan ne kawai ya rage, wato kuɗin da take samun shiga kenan. To amma kuma wannan kawo rancen hukumar tattara bayanan 'yan ƙasa, wato National Identity Commission ɗin, su shigo akan cewa kowa an ba shi dama ya je ya rajistar ɗin, lalle zai yi tasiri kuma zai taimaka sosai. Saboda haka wannan wa'adin da aka sake karawa da cewa wanda suke da katin 'yan ƙasa an ba su zuwa 19 ga wannan watan Janairu mai zuwa, shekara mai zuwa din, kowa ya ƙoƙari ya ba da lambobin katin da ke katin lambar ɗan ƙasan shi, saboda me? Da zaran an bayar zai bugi cikin, wato kamar wata rumbu ce kana bayar, zai ba da bayani akan mutum gaba ki. So duk wanda ya abin da ba daidai ba, za a iya gane kowa yake nan a ƙoƙarin aikata ta'asa da kuma layin kansa da sauransu. Kuma abu ne mai kyau, yanzu gwamnati lalle ta fara farkawa akan maganin harkan tsaro, abin da zan duba kenan.
To misali yanzu wasu na ganin cewa a daidai irin wannan lokacin a ce a bujiro da wannan aiki, duk da cewa an ƙara kimanin makonni 3 ga masu ita kanta wannan lamba, makonni kuma 6 ga waɗanda ba su da wannan lambar. Idan muka duba irin ƙalubalen irin al'ummar da ke yankunan karkara, kusan sun fi cikin bariki ma yawa. Kuma al'ummar karkara zai saboda wayewa ta kai kusan za kusan kowanne gida, kusan kowanne iyali ma suna da lambobi, wato suna da wayoyin da sadarwa. Ko batun yin rajistar nan, musamman ma wajen haɗa wannan tsarin, abu ne wanda yake wuyar ganewa, wanda yake akwai buƙatar dole sai an wayar da kai kuma ya ɗauki lokaci, musamman a daidai wannan yanayi da ake fama da wannan annobar ta corona, wani da koda a cikin barikin ma za a ga cewa ba zai yiwu a bar mutane su je su dinga cunkoso suna gwamutsi ba saboda wannan annoba da ta fito. Kana ganin cewa duk da haka wannan wa'adin da aka riga ƙara zai wadatar da al'umma har abubuwan da suka yi karkara kowa da kowa wannan abun?
Imana Aminu, wato daman ka duba a da an ba da sati 2 ne, to da suka sake zama ne suka ga akan cewa lallai lokaci haka an kawo misalin da ka kawo kamar su wanda suke karkara da sauransu haka, mafi yawan mutanen da kake gani ko a karkarar ma akwai wanda suke da wannan katin yan kasa din, za a samu sauƙin wannan abu. Amma duk da cewa ko da ba a samu an ƙida kamar da ake faɗa ba, ba wai dole za a sake ba da wani dama, wato abin da bature ke cewa window kenan. In aka ba da wannan damar, bayan wannan damar ne, duk wanda bai yi ba to shi san akan cewa shi ma daga gare shi ne, kuma ba za a ga laifin gwamnatin tarayya ba akan wannan halin.
Misali yanzu ana ta ganin cewa kusan wannan matakin su kansu, wato ɓangaren tsaro misali da muka ɗauka, to wani ɓangare ana ganin cewa kamar zai taimaka wurin yaƙi da wannan ta'addancin. Kana ganin ta wani ɓangare ke hakan zai tasiri?
Eh to, ka ga inda za ta yi tasiri, wato Malam Aminu, ka duba abubuwan da ya faruwa akan maganin harkan tsaro, wato misali kamar irin abin da ake sakarwa ta Boko Haram da muke ganin su tura bidiyo ɗin su da sauransu haka ɗin nan. Idan har aka samu aka yi wannan rajistan, duk wanda bai ba to za a dakule su akan su masu aikata ta'asa. Sannan kuma dole ne mun kawo ka haɗa katin 'yan ƙasa ɗin da kuma shi maganin layin wayan da mutane suke da shi. A tabbas a lokacin da duk da ni da kai duk mun zamun wannan katin 'yan ƙasa, kuma in ka je ainihin lokacin da ka je katin 'yan ƙasa, dole ne sai an ɗauki hotonka da sauransu haka, dole ne sai an samu adireshin ka inda kake da zama da sauransu haka. Tasirin kenan, amma ba kamar da da kullum in ka je kan hanya, ai ka duba akwai lokacin da wani, in ka duba akwai ta wato ma'aikatar jaridan Daily Trust mai musamman wanda ta yi labari akan harkan cewa katin amin lambobin wayoyi ya zama kamar abin da ka je kasuwa ne akan titi haka ka zo na sai ka saye shi haka an ga an yi shi. To sai da aka yi wannan aka farkar da gwamnati akan wannan rashin rajistar mutane suke na kwaro da sauransu haka, sannan gwamnati ta taso suka yi wannan, wato zan kama Ka'idoji aka akan cewa to nan nan ya kamata akan cewa a tashi tsaye, in ba haka ba akan haka din ana zuwa kan titi kawai a samu masu sai da layukan ko na su masu kamar su MTN da sauransu haka ɗin nan, sai ka je kawai ba tare da ka zo na kawo sai a ce maka ga layin an riga an rajistar ɗinta, har aka rarrafe irin wannan shagunan da sauransu haka.
lura wannan ka'idoji.
To tasirin kenan, da zarar aka irin wannan za mu samu sauƙin duk wanda ka san yake da layi, kamar yadda ka sani lokacin muke yara bana mantawa da iyayen musu da layukan telefon a gidaje da sauransu haka. Kowanne kai da kaga an bashi ya samu layin telefon a lokacin tan, za ga cewa an san shi, an san ko mai sana'a yake, ko dan kasuwa ne, Ko kuma ma'aikacin gwamnati ne da su makamantansu, ba kowa ke da shi ba. Kuma a lokacin da an san cewa in wata za a kama ka bill da sauransu haka. Wannan abin da gwamnati yanzu daidai ne yadda, Malam Aminu, kuma insha Allah da zaran aka yi aka bi tsarin yadda ya kamata, duk wanda zai aikin da ba daidai ba za a kama shi.
To bari mu je ga labari na gaba, wanda kuma ya shafi sha'anin harkar tsaro ne, wanda yake taro ne wanda gwamnoni na wato a arewa ta tsakiya za mu ce kenan suka yi. Sun yi kuma taron ne a Makurdi, jihar Benue kenan, wanda yake kuma a taron kusan sun tattauna ne akan abin da ya shafi sha'anin harkar tsaro na wannan na shiyar tasu kenan misali. Kuma sun yanke, sun ba da shawarwari, ko kuma sun cimma matsaya da dama. Wasu daga cikin matsalar da suka cimma dai ya danganci kamar yadda shi shugaban ƙungiyar gwamnonin ita shiyar wannan shiyar ya riga ya bayyana wa manema labarai, kuma gwamnan jihar Neja Abubakar Sani Bello, ya sun roƙi gwamnatin tarayya ne da ta baiwa su jihohin hurumin ɗaukar wato gabariyar yin amfani da hanyoyin fasahar zamani domin yaƙi da ta'addanci a yankunan su. Wani suna ganin cewa yin hakan ke zai taimaka wurin yaƙi da wannan ta'addanci, a canza salon dai, maimakon inda ake tafiya da shi to a koma ta fasahar zamani. Wani irin kana ganin tasiri hakan zai yi, misali idan suka samu amincewar gwamnatin tarayya wurin yaƙin ta'addancin?
To alhamdulillah, Malam Aminu, wannan taron da suka yi a garin Makurdi a ƙarƙashin gwamnonin arewa ta tsakiya, wanda shugabansu shine gwamnan jihar Niger Abubakar Sani Bello, ya yi kyau. Kuma ba wai ne wannan kudirin suke nema da suka gabatar din ma gwamnatin tarayya akan cewa a ba su dama su amfani da fasahan zamani, ba su kaɗai ma, ai ba ma su wani in ka duba hatta ma ya kamata a ce wannan abun ya zama kuduri ne wanda za a ba ma gwamnonin Najeriya ma gabaki da kuma inda suke fuskantar ƙalubale ta barkan tsaro, kamar shiyar Borno, Yobe da Adamawa, da shiyar Kaduna, Katsina da kuma Zamfara, wato arewa ta yamma da kuma arewa ta gabas da kuma Najeriya ma gabaki ɗaya, duk suna fuskantar wannan abu. Wannan abu sun fito da kuduri ne mai kyau wanda zai taimaka ta harkan tsaro, saboda an ka duba ai, Malam Aminu, a cikin sati 2 da suka wuce da sauransu, za gan akan cewa jihar Niger suna cikin wannan tashin hankali na masu garkuwa da mutane da kuma yan bindiga daɗi. An san sun ta aikata irin wannan ta'asan, wato su sun farka a yanzu dai. Wato abin da zan ce, gwamnoninmu da kuma hukumomin gabaki ɗaya, gwamnatin a take su yanzu tunda abin da ya faru a jihar Katsina da kuma abin da ya faru a can Zabarmari can Borno, sun farka, sun yi akan cewa lallai ne su fara neman hanyoyin da za a daƙile ko kuma a dakushe harkan tsaro, ta dakushe hanyar su masu ɗan bindiga da kuma masu garkuwa da mutane. Abu ne mai kyau in aka ba su wannan damar sai amfani da harkar fasahar zamani. Wato wannan ya in Allah in gwamnati ta tare ta amince musu, ba wai su yi shi kan tsaye kansu ba da haka, dole ne kuma su amfani da wannan hukumar da muka yi magana a kansu na tattara bayanan 'yan ƙasa, sannan kuma dole su amfani da hukumar NCC din.
To misali kana ganin idan an ba su wannan dama, kamar ta wani fuska kake ganin cewa wannan abin zai tasiri? Misali ta ina ya kamata su fara?
Kaga in ka ba su wannan daman, dole ne za su samu suna da wanda ƙwararrun 'yan ƙasa wanda su 'yan jihohi wanda sun san harkar fasaha, ba za a rasa su ba, wanda akwai dole ne akwai ma'aikatan fasaha da na ƙasa da sauransu haka. Wannan zai zama a ƙarƙashin wannan ma'aikatan ne, kuma a samu ƙwararru wanda za su tsaya su fito da wato jadawalin yadda za a yi aikin gaba ɗaya.
To gaba idan muka duba yanayin da shi kalubalen tsaron nan ya riga ya yawa, wani ke na ga ko mai magana da yawan shugaban kasa Adesina da aka hira da shi a gidan talabijin na Channel, shi da kansa ya da cewa eh lalle akwai kalubalen tsaro a ƙasa, kuma duk da cewa ƙalubale yanzu na tsaro ba wai Najeriya ce kaɗai ba da ya bayyana, sauran ƙasashe da dama suna fuskantar wannan matsala, amma ya bayyana cewa gwamnatin ta yi abin a zo a gani wurin yaƙi da ta'addancin da kuma wato ganin an dakushe an harkar tsaro idan aka kwatanta da yadda aka samu ƙasar. Ya ka kallaci wannan kalami na shi?
To kalamin shi Femi Adesina wanda yake faɗa akan cewa gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari ta harkar tsaro, to ne zan iya ce akan cewa ta yi, zan iya ce akan ba ta yi ba, saboda a inda ta zan ce ta yi din, abin da ya faru a jihar Borno Ina baka misali da wannan jihar Borno da kuma abin da ya faru a jihar Katsina na yaran da aka kwasa gaba ki ɗaya. Ai an ka duba wani, Aminu, an ce an samu wanda suka shiga tsakanin gwamnati da kuma su 'yan ta'addan da sauransu. Kuma aka ce ai akwai ma har akwai ƙungiyar da an santa zaune ne kuma tana da rajista, wato ƙungiyar ne ta Allah ɓangare su ma suna cikin da suka yi zama da kuma gwamnan jihar Zamfara da sauransu haka. Idan har za a samu mutane da suka zuwa suka yi wannan zaman har aka samu aka kwato aka kuɓuto da yaran nan gabaki ɗaya, inda muke cewa gwamnati ta yi ƙoƙari kenan. Amma rashin ƙoƙarin yake ganin gwamnati shine ya kamata akan cewa duk irin wani mutane suke da sanin cewa ga irin wanda suke ta aka ta'asa a cikin jeji da sauransu aka ɗina har suka zo aka zama da su suka bayani aka samu galaba akan abin da ya kawo, ya kamata a ƙoƙari a bincike su. Duk wanda ke lafiya, kullum mun sha faɗa nan, Malam Aminu, akan cewa duk wanda aka kama shi da laifin cewa na bindiga daɗi ko kuma garkuwa da mutane, ya kamata a yi doka ce mai ƙarfi, dokan da wanda in ya kai a gan akan cewa amma tsawala kan mutum ma ya kai a kai shi lahira, ya kamata a aikata shi.
Na ga ta tsohon mataimakin shugaban ƙasar da Atiku Abubakar ya yi kira ga ita kanta wannan gwamnati shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da cewa lallai ta yi wato a gaggauta yi wa duk waɗanda aka samu da irin laifukan ta'addancin shari'a, kuma a yi musu hukunci mai tsanani, don hakan ya zama kamar tamkar wani darasi ne ga masu sha'awar aikata irin wannan laifukan da kuma waɗanda suke ciki, domin a ga cewa su ma sun janye. Ya kallaci wannan kira?
Ai kiran tsohon shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya kira ne akan gaba, kira ne mai kyau wanda duk ɗan Najeriya wanda mai son kishin ƙasar nan da ya kamata irin kiran da ya kamata yake nan. Gwamnati kuma ya kamata ta yi hubba akan irin wani shawarwarin da ake bata, ta yi doka mai tsanani da zuwa ba da akan cewa duk wanda suke da hannu akan wannan abu, ba wai kawai ai ce an yi zama an samu an kubuto mutane da sauran kawai sai magana ya mutu ba, kuma a sake koma gidan jiya. A'a, duk wanda ke hannu a musu hukunci mai tsanani akan saboda zama darasi. Mu ina tare da shi 100% akan wannan magana.
To madalla, ina ganin daidai wannan gaba za mu dakata, za kuma mu ci gaba da sauran bangarori na wannan shirin na karin kumallo. A madadin shi bakon namu, wato Gambo Isa, wanda gaya muku dan jarida ne a kamfanin wallafa jarida na Blueprint da ke nan birnin tarayya Abuja, wanda kuma ya kasance tare da mu a cikin sharhin jaridun na wannan rana. To Gambo, muna godiya da wannan lokaci. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda ɓangaren ne zan haɗa ku da wasu gwagwan 'yan jarida da su mana fashin baki akan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma. Da haka nake cewa kasance tare da Umar Faruk Musa a Idon Mikiya kashi na biyu. To madalla, duka duka kuma iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na karin kumallo na wannan rana. A madadin dukkanin abokan aiki waɗanda suka tallafa domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Aminu Dahiru da na shirya na gabatar nake cewa sai ku kasance tare da mu a shiri na gaba, wato shirin Barka da Safiya, inda a can ɓangaren ma zan kasance tare da ku a ɓangaren tattauna da fashin baki don daɗa ilmantar da al'umma akan muhimman al'amura da ya shafi ƙasa baki ɗaya. Da haka nake cewa kasance tare da mu a ɓangaren na Barka da Safiya tare da Jamal da Hanifat.